Rashin tsaro ya lalata mana mu'amala da yawa a arewa. Makiyaya da suke kiwo hankalinsu ba a kwance ba, manoma da suke noma hankalinsu ba a kwance ba. Ni dai sunana Auwalu Sale, amma mutane suna kirana da Linta. Abu ne wanda muka kira ga matasa kuma sun ba mu haɗin kai 100% yadda muke so. Ganin kullum abubuwa suna ƙara taɓarɓarewa a wurin matasanmu na arewa, suna abubuwa kamar ba su san me suke yi ba. Sakamakon yanzu kuma mun yi kira mun jawo hankalinsu kuma sun nuna abin da yake damunsu. Ba kamar yadda suka saba yi kowane lokaci su ji wa kansu ciwo ko su fente-fente a jikinsu ko wasu abubuwa. Sun nuna wa duniya abin da yake damunsu a arewa, rashin tsaro. Eh, abubuwan da yake damun mutane dama kullum shine yake fitowa a fuskarsu. Da kamar shekarun baya lokacin hankulan mutane a kwance, kowa abubuwan gabansa yake. To amma wannan halin da muke ciki, in kai bai shafe ka ba ya shafi waninka. Ai dama kullum shi abu yadda ka fara yin sa. Tun suna yi ba a kalla a social media ɗin, wata rana zai ji ya inda ake so. Balantana mun san ba su yi shi a banza ba, zai kai zuwa inda ake so. Mun san Tinubu mulkin da ya karɓa, mun san me zai faru. Dole mu da 'yan arewa sai mun yi haƙuri a wannan lokacin. Mun san me ya faru a zaɓen shugaban ƙasa. To dole duk abin da aka dafa haka za mu haƙura a ci a arewa. Ya ɗauko waɗanda ya kamata, wanda suka san me matsalar arewa, suka san ya za a yi a magance matsalar arewa. Ai suna nan da yawa. Amma ya gwamnatin tasu ba a ɗauka kowa ba. Akwai manya a arewa wanda ya kamata a ce gwamnatin Tinubu ta tafi da su. Ba tsufa ba ne ba kuma gazawa ba ne. Duba za ka yi da suwaye ministocin da ya sa daga arewa, ministocin tsaro. Shi babban ministan na tsaro Badaru ina gwamna ya a Jigawa. Sai shi ma ƙaramin ministan shi ma gwamna ya a Sokoto, Matawalle kenan. To dukansu ba abu ne wanda a ce they are very expert a ɓangaren ba. Yanzu irin su ma Rabi'u Musa Kwankwaso, su Malam Nasiru El-Rufai, su Malam Sunusi Lamido, ai suna nan da yawa a arewa. Amma duk ba a ɗauko su an sa su a cikin gwamnatin ba. Sakamakon akwai wani abu da ake so ya faru da arewa kuma a mu da 'yan arewa. Yanzu ɗan arewa zai yi complain a kan tsaro, still dai a kanmu zai ƙare, saboda ministocin tsaron daga arewa suke. Saboda arewa ne ba mu san kanmu ba, ba mu san me muke ba. Kamar yanzu nan Zamfara ai akwai gwamnan su yana ta cewa gwamnatin tarayya tana neman 'yan bindiga za ta yi sulhu da su. Su kuma gwamnati ta ce ba su nemi kowa balantana su zauna su yi sulhu da su ba. Kaga kenan akwai wani abu a ƙasa wanda su kansu gwamnonin jihohin arewa ba su san me yake faruwa ba. To ai ba wasu 'yan bindiga, saboda gwamnatin ta san me yake faruwa, ta san me suke yi. Inda ake haƙan ma'adinai da haka dole za a zuba mutane a ba su makamai a ce su kashe 'yan uwansu. Ba shi ba ne dalili. Dalilin dai shine idan mun tashi za mu complain muna fama da rashin tsaro, a ce shugabannin tsaron daga arewa suke, daga yankin mu suke. Ina ga wannan shine dalilin fitowar ministocin daga arewa.
Ba wai don saboda sun san daga ina matsalar ta fara ba. To, ɗan arewa dai kullum abin da muke faɗa shine ya kamata ya san kansa, ya san me yake yi, ya san me zai yi, kar ya dinga maimaita abu guda ɗaya. Idan ka yi abu jiya, ya kasance yau wani abu daban za ka yi. Muna buƙatar tsaro, especially mu a nan arewa. Idan ka ɗauko sakamakon shekaru da suka wuce tsakanin kudu da arewa, bambancin iya cinikayyarmu da nisa tsakaninmu da kudu. Amma rashin tsaro da ya damu arewa, za ga kasuwanci ya ja baya. Baƙi da suke shigowa suke siyan kaya hankalinsu ba a kwance ba. Makiyaya da suke kiwo hankalinsu ba a kwance ba. Manoma da suke noma hankalinsu ba a kwance ba. Rashin tsaro ya lalata mana mu'amala da yawa a arewa. To, ko da ba a canja wai hafsoshin tsaron Najeriya ba, muna buƙatar dai lallai gwamnati a yi wa abin garan bawul, a mai gyara, a san su ya kamata a sa ko a ƙara wasu wanda su kawo mana ƙarshen matsalar tsaro da take damun mu a arewa.